Labarai da ɗumi su, labari masu daɗi. Duk wani ɗan Nijar in ya saurari labarin nan sai ya tabbatar lalle gwamnatin shi tana aiki, tana ƙara ci gaba da aiki domin ta ga ta kyautata ma talakawa. To labarai da ɗumi su, gwamnatin Nijar ta rattaba hannu da wani kamfani inda za to a yi wajen sarrafa zinari. Kamar yadda kuka sani, har yau dai ba mu da kamfanin da yake ƙere-ƙere na zinariya inda za a wani abubuwa na abubuwan ƙawa da sauransu da abubuwa wanda ake amfani da su, domin kamar yadda kuka sani zinariya ba kawai ga abubuwan ƙawa ɗaya ne ake amfani da ita. Harkar ma technology duk ana amfani da zinariya da tagulla da sauransu. To kamfani ya zo ya rattaba hannu da gwamnatin jamhuriyar Nijar. Za a to a yi katafaren kamfani ina to maƙeranmu masu ƙira. Kun ga nan dama ta samu, za a ɗauke su aiki da dama. Kun ga nan ma fannin nan ma'aikata za su samu gurbi daban-daban. Wannan shine ci gaba, wannan shine abin alfahari ga ƙasanmu. Muna ƙara jinjina ma gwamnatin CNSP. An rattaba hannu dai za a yi kamfanin ne nan zuwa gaba insha Allah. Kamar yadda kuka sani, kun san zinariya ana amfani da ita wajen likitanci da ma harkar technology da ma kuma kayan ƙawa kuma da ma domin a sayi a ajiye ta. Kun san zinariya ba ta faɗuwa sai dai darajar ta ta tashi. Wannan muna ƙara jinjina ma gwamnatin CNSP irin wanga gagarumin ƙoƙari da suke yi. An rattaba hannu dai a tun shekaran jiya ranar 21 watan Fabrairu. To wannan muna ƙara jinjina ma gwamnatin CNSP. Kar ka manta da alamar like, kuma wanda bai subscribe ba sai ku gaire subscribe domin da zarar mun saki video so gare ka a sauƙaƙe. Kuna tare da tashar nan taku mai farin jini har ko da yaushe. To kuma akwai abubuwan da muke son ku sani 'yan uwa, kamar irin wanga ci gaba da kuka gani. Abin da muke so 'yan Nijar su sani, 'yan Nijar, wannan irin kamfanukan da ake shi ne ke sa ƙasa ta ci gaba. Yau in kamfanuka suka yi yawa, abubuwa za su yi sauƙi a ƙasa kuma matasa za su samu guraben aiki. Kun ga wani harkar tashe-tashen hankali duk wani ƙarewa zai yi. To in ka ɗauka matasan mu in sun tai ƙasashen waje, bai wuce cikin kamfani ne suke aiki ko wajen wani mai gida ba. To muna ƙara ƙarfafa ma gwamnati da wanga ƙoƙari da suka yi, irin wanga gagarumin ƙoƙari da suke. Muna ƙara jinjina musu. Lalle sun yi abun a to a yaba. To kuma yadda kuka sani zinariya duniya kowa yana biɗar shi ne ido liƙe. Kamar yadda kuka sani ƙasar Faransa ta yi shekaru tana kwasa, ai can ne take kaiwa tana ajiyewa. Can wajensu. Can wajensu ne suke kaiwa suna ajiyewa. To Allah dai ya kyauta, shi dai ne za a yi fata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan Nijar, ku ce alhamdulillah, ku gode wa Allah. Dama shi Allah mahaliccin bayu a kullun yana ni'imta ku da ni'ima ma daman kuna yawan gode masa. Allah ya mana kyauta, kada in cika ku da surutu. Shugaban ƙasarmu, gwamnatinmu mai daraja mai albarka, ta amince ta sa hannu, ministan har minista wanda yake kula da ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa ya sa hannu ga gina muna raffinerie ta Dor wadda za a yi, wadda daga cikin wannan matatan zinariyar da za a yi, za a yi kuma ma'aikata inda mutane za su dinga ƙere-ƙere, ƙera biju da sarƙoƙi na zinare. Jama'a, ku ce alhamdulillah. Hanya ce irin wadda matasanmu waɗanda suka iya aikin hannu, suka iya ƙere-ƙere za su samu, maƙeranmu za su samu hanyar da za su samu abinci. Dan dole irin basira da Allah ya ma irin wannan mutanen da suke ƙera wannan zobuna da kaya na gargajiya, idan suka samu kayan aiki irin na asali za su yi ƙere-ƙere na ban mamaki. Don haka muna farin ciki da irin wannan ayyuka da gwamnatin mai albarka take sinyan su domin aikata irin wannan ayyuka, domin raffinerie ta Dor samun irin wannan matatar ita za ta tabbatar da cewa zinaren mu zai tabbata na Nijar ne, mu ma za mu yi irin yadda Burkina take hidda zinare nata na kanta, na karan kanta. Don kama sha Allah muna farin ciki da irin wannan ayyuka masu albarka. Ubangiji Allah shi taimaki gwamnatin mai albarka. 'Yan uwa, bata kare ba. Ƙasan Algeria, duk ƙasar da take da alaƙa da ta'addanci wadda munafunci ne sana'anta, yau da gobe wata rana Allah zai kawo ƙarshe. Yau an wayi gari ƙasar Saudiya ta haramta ma 'yan ƙasar biza zuwa ƙasar Saudiya aikin haji gaba ɗaya.
Wannan bai zama abun mamaki ba. A ce kaman ƙasa ta musulunci a ce an hana su zuwa aikin haji, to kare ya baku mamaki. Halayya ce da ɗabi'unsu na ta'addanci wanda duniya ta tabbatar da cewa duk 'yan Algeria, manya-manyan 'yan ta'addan duniya da ake tamaka da su yanzu, 'yan ƙasar Algeria ne. Kuma an yi musu mugu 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 formation, yar kasan sojojin ƙasar, duk aikin soja komi sun iya na ta'addanci an koyar da su, kuma a ƙasar ake koyar da su, ake formen, suna zuwa suna cutar da al'umma. Don haka muna farin ciki da irin wannan mataki da ƙasashen duniya suke ɗauka domin su tabbatar ma duniya cewa abin da shugabanninmu suke faɗa na Sahel, da ƙasar Algeria ce take haddasa mana ta'addanci, haka ne, ba wani ɓoye-ɓoye. Dan sha Allah muna gode maka. Ubangiji Allah ka ƙara tona su asirin azzalumai wanda suke neman sharri wa ƙasashen mu. Allah ka san su, Allah ka ruguza su. Ƙasar mu Ubangiji Allah ka maida ta ta zama tauraruwa a duniya. Duk yanda ƙasar America ta sayo ƙasar Burkina Faso gaba, ba ita ɗaya bace, mun san har da ƙasashen mu. To muna roƙon Ubangiji Allah, in za ka ruguza, in za ka karya America, ka karya ta ga wuya. Ka ruguza ƙasar Faransa, ka lalata su. Allah ka haɗa su da masifar da za su lalace, ya zaman to tunanin ƙasashen mu ma ba za su yi ba. Ya za su yi masu warhaɗo za su yi tunani mana ƙasashen mu su shirar cikin kansu. Allah muna godiya da irin ni'imar da ka muna, yadda ka ba mu waɗannan shugabanni jajirtacci. Ubangiji Allah ka sanya musu ƙaunan talaka a cikin zuciyarsu, ka sa musu son talakawansu, mu ma ka sanya mana ƙaunansu, su amince su zama mutanen kirki masu yi mana abun arziki wanda za mu yi alfahari da su. Mu wayi gari mu bar ƙasashen nan daga yawon duniya, mu koma gida mu zauna. Ga mu da ayyuka na yi, ga mu da abubuwa irin wannan kamfanoni, a ci gaba da Allah shi taimake mu a ci gaba da kawo irinsu. Muna godiya wa shugabannin masu albarka. A ci gaba da godewa Allah, Allah zai ni'imta ku da rahama ma daman kuna masu godiya ga Allah.